بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.
قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن أبي التياح قال: سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: يسروا ولا تعسروا، وسكنوا ولا تنفروا. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: ما خير رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بين أمرين قط إلا أخذ أيسرهما ما لم يكن إثما، فإن كان إثما كان أبعد الناس منه. وما انتقم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لنفسه في شيء قط إلا أن تنتهك حرمة الله فينتقم بها لله.
الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم. Bayan godiya ga Allah madaukin sarki, yau ma Allah ba mu ikon zama wannan majalisi mai albarka na Usman bin Affan Gadon Kaya. Yau muna 26 ga watan Rabiul Awwal 1438 mahijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau 26 na Bature shine yau yake 25 ga watan 12 2016, shine kalanda hannuna, shine kuma sanar sarkin musulmi, shine musulunci. Yau 26. Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala cikin ci gaba da Kitabul Adab na cikin Sahih al-Bukhari kamar da aka saba, ya jawo mana babi da yake magana akan sauƙaƙawa. Kurin haka ya jawo sunan babu, babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam: yassiru wa la tu'assiru. Annabi sallama ya ba da umarnin cewa a sauƙaƙa kada a tsananta. Wa kana yuhibbu at-takhfifa wa tasarri 'anil nas. Annabi ya kasance yana son sauƙaƙa wa mutane, yana son haffafa musu. Mun karanta hadisi ɗaya a babun, shine hadisin lokacin da Manzon sallama ya aika Mu'az da Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya da a gare su, ya ba su umarni a matsayinsu na jagorori ga abubuwan da za su ɗora gudanarwarsu a kanta, administration ɗinsu in sun je garin da aka tura su ga abin da za su yi. Aka ce musu yassira wala tu'assira, ku sauƙaƙa kada ku tsananta, wa bashira wala tunaffira. Da abin da za ku yi ku yi mutane cikin murna da farin ciki su ji daɗin addinin ku, kar ku kore su su tsana addinin ku. Wata tsawa'a, kuma ku dinga junan ku biyayya. Duk inda wani ya faɗi wani umarni in bai saba da wani hadisi ko wani nasi ko wata maslaha ta ƙarara ba, to ɗayan ya masa biyayya, kada kowa ya kafe akan ra'ayinsa. Shine mahallu shahid. Suka masa tambaya akan wasu abubuwa na abubuwan sha a garin, nau'in tsimi, nau'in juice a garin. Annabi ya ce ka'ida ɗaya ce, kullu muskirin haram, duk abin da ya sha maye ya zama haram. To hadisi mai bin sa na Anas bin Malik radiyallahu anhu قال قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: يسروا ولا تعسروا. Wannan kuma bai a gaya mana wa annabi yake gaya ba, a wani sababi aka faɗe shi ba, amma dai ka'ida ce kenan mutarida. Annabi sallallahu yana cewa ku sauƙaƙa kada ku tsananta, yadda ya gaya wa wayancan sahabban guda biyu, yanzu kuma yayi jama'u, yayi kuɗin goro, duk al'umma ku ji, ku sauƙaƙa kada ku tsananta. Duk abin da zai karɓi sauƙi to a kaucewa tsanani a cikinsa. In kaga tsanani a addini to shikenan kawai, shine kaɗai maslaha. Wataƙila kuma tsananin akan kai ne kawai ko akan wani kawai, amma fil haƙiƙa wannan tsananin shine sauƙi, ko kuma mai fatawa ne ya kauce hanya ya samu kuskure. Amma addini asalinsa inna hadha ad-din yusr, haka ma annabi ya faɗa wani hadisi, inna hadha ad-din yusrun, duk addinin nan fa sauƙi ne. Saboda kana da abu ne mai muhimmanci, duk da wasu mutane suna amfani da wannan suna wa addini ainihin takahaye, suna mai da addini wani shirme, komai kurun sai su ɗauki son zuciyar mai tambaya ko makamancin wannan, suna ganin kamar wannan shine taken addini, abin addini ke nufi. A'a, In dai magana Allah ce, maganan manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam, umarninsu ne, to nan ba zancen tsanani da sauƙi. Amma in dai akwai zaɓi, akwai option, wannan ko wannan ko wannan, to a tafi zuwa ga mai sauƙi, shine addinin Allah subhanahu wataala. Annabi ya ce wa sakkinu wa la tunaffiru, kuma ku kwantar da hankalin mutane, ku sa musu nutsuwa, sakina, ku sa musu nutsuwa, wala tunaffiru, kada ku baza masu, ku kore su. Shigen yadda ya faɗa a can ya ce wa bashira, shine nan ya ce wa sakkinu, ku sa mutane hankalinsu a kwance, su faran faran, su ji daɗi, su fahimci addini, su ji shauƙi na addinin Allah subhanahu wataala. Sai kuma hadisi na gaba, hadisin Urwa an Aisha radiyallahu anha annaha qalat, na Aisha take cewa Allah karar da a gare ta, ma khuyyira Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baina amrayn qattu illa akhadha aysarahuma. Ba a taba bawa annabi zabi tsakanin al'amura guda biyu ba, face ya tafi zuwa ga zabi mafi sauƙi, malam yakun isman, matuƙar ba sabo ba ne ba. Fa in kana isman kana ab'adan nasi minhu, in ko aka zamto akwai sabo a cikin al'amarin, duk saukin sa, duk daɗin sa, duk dacewarsa da son zuciyar mutum, annabi ya fi kowa nisa daga gare shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wasu abubuwa suna iya bujiro mutum a addini ko rayuwa, sai dinga ganin kamar in ya bi sauƙin ya rage farashin addininsa ne, ya ɗauki wani abu ne fake-fake a cikin addini. Ba haka ba ne ba kuma. In dai har addinin ne ya ce a yi, ya ba da zaɓin a yi, to ba laifi in ka zaɓi mai tsanani ɗin, ba laifi ba ne ba. Amma dai mutane da za ka gaya musu ko ka koya musu ko ka ɗora su a kai, ka nemo musu sauƙi ɗin. Face a fagen tarbiyya wani lokacin akan tarbiyyanci mutum akan mai tsanani saboda lokacin ya samu kansa a lokacin tsanani ɗin. Wannan kuma hikima ce ta mai tarbiyya. Wani abin in aka ce misali azumi, kana tare da yara ko ‘ya'yanka ko ɗalibanka, wani lokaci annabi sallama an ce yana azumi, in ya ɗauki azumi sai ya jera shi da yawa, har ɗauka ma kamar duka watan zai sai ta yin azumi, ta yin azumi, sai kuma ya ɗauke numfashi wani lokacin ya zamanto baya yi. Wani lokaci kuma sai a ce maka annabi na azumin Litinin, ko wasu ruwayoyi a ce na azumin Alhamis, yana yawan yin su, ko kuma a ce annabi na azumin kwana 3 a tsakiyar wata. To duka wanda mutum ya samu, ko kuma annabi ya ce a azumin Annabi Dawud shine ahabbu siyam. To kaga lokacin duk wanda ka kwaso ka ɗauka ka jibgawa wanda kake tarbiyanta ba laifi ba ne ba. Na a ce ta azumi ko a gidanka ko ɗalibanka, ai ta azumi, ai ta azumi, ai ta azumi, ne mai kyau. Ko sallah, sallar dare, an samu na Aisha tana yin wuti da raka'a ɗaya, Allah ƙara da a gare ta ko. Amma na sallama shi galibin aikinsa yana yin raka'a 11, wanda a bisa kauli mafi kyau na malamai wannan baya nufin iyakarsa kenan. In za ka yi raka'a 100 ma za ka yi abinka. To shikenan, in kana so ka sa ɗalibanka wata rana su yi sallah, ko ka sa su ka tambaye su ko kuna tare ko ba kwa tare nawa aka yi, ba laifi ka zuga musu. Amma dai aiki mai ci gaba wanda ake so a ɗore a kansa, jefi jefi ake yin sa, wanda rai zai iya ainihin ɗaukan ci gaba a kansa. Shine habbu al'amal illahi adwamuhu wa in qalla, ko da ɗan kaɗan kaɗan ne. To wannan ne sauƙin yake zuwa. Lokacin tarbiyya a ɗan tsananta ba laifi, amma lokacin abin da ake so a ci gaba a ɗore a kansa yana da kyau wani lokacin a ɗan tsananta ɗin, a ɗan shaddada ɗin. Ko abubuwa na inda tsanani yake amfani da yawa, mas'alar halal da haram da shubaha. Shubaha nan babu zance sauƙi a kanta. Wannan ba sauƙi ba ne ba mutum ya je abin da malamai suka saba akan cewa wannan abin halal ne ko haram ne, kuma akwai matsala ta haram a ciki ko matsalar saki. Misali, ina yawan faɗa wannan abin don yana yawan faruwa, ko wannan satin da ya shige an mun tambaya a kansa Katsina. Sai a ce maka idan mutum ya saki a cikin al'ada, Ya saki matarsa talaqul biɗi, saki na biɗa, sakin da yake mace tana cikin al'ada ko kuma cikin tsarkin da ya taba ta a ciki. To na al'ada din shine inda ake samun iskali, saboda akwai hadisin Abdullah bin Umar da Fatu Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akan cewa in aka yi saki a cikin haila to sakin bai yi ba. Sai aka turo tambaya, ita ba ma a cikin haila ba ne ba, ta yi tsarki amma ba ta yi wanka ba, sai mijin ya sake ta, wai sakin yayi? Ka kalli abin, shi kansa na cikin hailar mazahawi guda huɗu duk akan cewa wannan sakin ya tabbata, jumhurin malamai akan cewa wannan sakin tabbatacce ne. To yanzu ba ma shi ake magana ba, yanzu ita ta gama al'adar, wanka ne kurun ba ta yi ba, sai suka faɗa sai ya sake ta. To wannan sakin yanzu ake a samu malami ya fatawa ya ce wannan sakin bai yi ba. Bismillah, wannan akwai wasa da shari'a some extent, bai kamata ba. To na dai dan bambami na ce shi kansa asalin abin da kuke kiyasu, ka gamsu da malamin tsakaninka da Allah, ka san malami ne, ka san mai tsoron Allah ne, mai amana ne, ba shi da son zuciya a wannan ɓangaren. Kowane malami akwai da ke da son zuciya, ana iya gane wannan abu. Wani malamin an zo harkar kuɗi kuɗi watakila yana buƙatar wannan abubuwan sai ga ɗan yayyafa mata ruwa. Wani malamin yana tare da 'yan siyasa misali, da abin da na siyasa siyasa sai ga ɗan yayyafa mata ruwa. Haka wannan babu in ka bi shi a nan kai ma ka san abin da kai ma ka san akwai matsala. Wani malamin Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, ba malamai ba ne ba irin wannan. Wannan is wani abu ne mummuna sosai a ce mutum misali matsaloli na furuj din na abda sai ga yana da sauƙi a ciki, ya ɗauke kai a ciki, komai nemi halatta mutane abubuwa irin wannan. To haka nan sai ka aje shi a wannan babu. To duk dai mutum ya kamata ya zamanto basira ala nafsi, ka zamanto ka san me kake a wannan babu, kada ka je garin neman garin gyaran gira a je a rasa ido, in ji Hausawa. Fa in kana ithman kana nam wa man taqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li nafsihi fi shay'in qat, annabi bai taɓa yi wa kansa intiqami ba sallallahu alaihi wasallam. Babban aji ne wannan a cikin ɗabi'u. Duk abin da ke na ɗaukan fansa wa kansa annabi ba zai yi ba. In dai shi aka yi wa, aka masa wani mummunan abu, to shi ɗauke kai yake yafi, ba zai ɗauki fansa saboda an mashi wani abu na ɓatanci ba. Illa an tunta haka hurmatullah, sai dai idan an taɓa alfarmar Allah, ma'ana matsayinsa na manzanci aka taɓa, amma in matsayinsa ne na shahas na mutum aka taɓa, wannan bai dame shi ba. Amma an taɓa dokar Allah, an taɓa alfarmar Allah, an taɓa manzancin Allah, to nan dole ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki fansa. Shine ce la an tunta haka hurmatullah fa yantaqimu biha lillah, sai ya ɗauki fansa saboda Allah akan wannan al'amarin. Dama mun karanta wannan hadisin kwanan nan, ba buƙatar sai an ɗauki mahallu shari'a a cikin sa. Ba taɓa annabi zabi tsakanin abubuwa guda biyu ba sai ya zaɓi mafi sauƙin su. Sauƙin nan yana da amfani, tushe ne a cikin musulunci, abu ne mai kyau da ke abu mai sauƙi, matuƙar ba son zuciya ko kuma shubha mai ƙarfi a ciki. Allah ya samu dace.
قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن الأزرق بن قيس قال كنا على شاطئ نهر بالأهواز قد نضب عنه الماء، فجاء أبو برزة الأسلمي على فرس فصلى وخلى فرسه، فانطلقت الفرس فترك صلاته وتبعها حتى أدركها فأخذها، ثم جاء فقضى صلاته. وفينا رجل له رأي فأقبل يقول: انظر إلى هذا الشيخ ترك صلاته من أجل فرس. فأقبل فقال: ما أنفني أحد منذ فارقت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. وقال: إن منزلي متراخ، فلو صليت وتركته لم آت أهلي إلى الليل. وذكر أنه قد صحب النبي صلى الله عليه وآله وسلم فرأى من تيسيره.
Na'am. Al-Azraq bin Qais rahimahullah yake cewa kunna ala shatihi naharin bil Ahwas, mun kasance akan gaba ta wani kogi a ƙasar Ahwas. Ƙasar Ahwas ina yanzu a Iran ne, ma'ana sun tafi jihadi kenan. Kanna baba anhu ma, ruwa ya janye wannan gaba, wannan gabar. Faja Abu Barzah al-Aslami ala farasin, Abu Barza Aslami sai ya zo akan wani doki, fa salla, sai ya fara sallah, wa khalla farasahu, ya saki dokin nasa ya fara sallah. Fantalaqat faras, dokin sai ya kama hanya kurin zai tafiyarsa. Fataraka salatahu wa tabi'aha, sai ya bar inda yake sallar ya bi ta, hatta adrakaha, har ya cimmata, ya cimma dokin nasa. Doki a wajen su kenan mace ce, haka ce fantalaqat fa akhadhaha, mu kuma a wajen namiji ne, sai a ce ko a ce godiya. Fa akhadhaha, sai ya kamo ta. Thumma jaa fa qada salata, sannan ya zo ya cika sallarsa. Abinda sauran rawayoyi suke nunawa kamar ya kabbara sallah a fili ne akan gaba din, ya saki dokin nasa, shi kuma ya fara sallah. Dokin nan maimakon ya tsaya a ɗan nan da'ir sai ya fara matsawa gaba. Ka san dabba in har ta fara wannan turawar, lokacin in sai a neme ta a rasa, ta yi nisa. Sai ya bi shi kamar yadda misali muke tafiya don mu cika sahu daga sahu na biyu mu dawo na ɗaya ko kaza. Sai ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tafi, har ya je ya kamo wataƙila me kenan ake cewa akala kenan, ya kamo abinsa sai ya to linzami kenan ko akala shine na jikin auto raƙumi shine mai akala. To ga dan wannan shi ma linzami to suke cewa na doki. Sai ya kamo abinsa sai ya zo ci gaba da sallarsa, ma'ana bai sallama ba. Zahirin ruwa ta ce bai sallama ba saboda aiki na muhtamal, aiki ne da za a iya jure masa qalil ba mai yawa ba. Wannan shine ka'idan malamai. In aiki yayi yawa yanda ka fita daga hay'a sallah baki ɗaya, misali ka falfala da gudu, kaga in ba salatul khawfi ba ina za a gudu a ciki, ko kuma ka ba alƙibla baya ka juya sosai ka tafi wani harkar, ko ya kama ka sai ka yi duka ko sai ka yi magana da ƙarfi ko wani abu. Magana ma mun sani a cikin Akhdari akwai da za a faɗe ta a cikin sallah kuma a cigaba da sallah. To in dai abin ya fita daga surar sallah baki ɗaya, to haka sallah ka ta ɓaci sai ka sake sabuwa. To amma a irin wannan hala ɗin a tattara ruwayoyi da Ibn Hajar ya ce abin da suka fahimta aikin nasa ba mai yawa ba ne ba, kuma shi kaɗan da mai yawa a nan wajen yana komawa ne zuwa ga fahimtar mutum da fikihunsa. Wani zai ga wani abin yana da yawa sai ce sai ya sake sallah, ba shi da laifi. Wani kuma zai ga wani abin wanda wani ce gan shi da shi sai ganci ɗan kaɗan ne, ai bai canza min hai a sallata ba. Misali tafiya daga sahu zuwa sahu, daga dai wannan sahun zuwa wannan kaga ittifaqan ba wata matsala. Daga can zuwa nan shi ma mutum ya yi shi a cikin tsari yadda bai gaggawa ya fita daga wanda in ka gan shi ba ka ce sallah yake ba, shi ma babu laifi. In tafiya ta yi nisa kuma wannan wani abu ne zai ɗauki kabuluwar rad, wasu za su iya cewa sallar nan ta ɓaci sai an sake ainihin sallah, wallahu a'lam. To shi Abu Barzah al-Aslami a fahimta sa wannan motsin da yayi, ya je har ya iya kamo wannan linzamin ya zo ya riƙe abinsa, bai bata sallarsa ba. Thumma ja'a fa qada salatahu, sannan ya zo ya cika sallarsa. Nan qada ba ramuwa ta irin ta kubce masa ba, da alama shi da yake sallarsa, amma sai zo ya dora sallar sai ya cika ta haka. Sauran ruwayoyi dan hadisin ya zo kafin nan a cikin Sahih Bukhari, saboda haka akwai turwa da tafi wannan kamala. Wa fina rajulun lahu ra'yun, a cikin mu akwai wani mutum, dama yaƙin da ake a nan wajen yaki ne tsakanin Ahlus sunna da khawarij, tsakanin mutanen Ali bin Abi Talib ko mutanen daular musulunci a lokacin, na ganin zamanin an shiga zamanin daula Umawiyya ko zamanin Muawiya ko zamanin Yazid, na manta na karanta. Ana yaki da khawarij, tunda khawarij sun zama fitina tsawon lokaci, sun zama fitina tsawon lokaci tunda suka sai na altawaye suka zamanto matsala, sai su je su kamfin a waje su fara yaƙin mutane, suna kashe dume wucewa, suna ƙwace dukiyarsa, suna ɓanna a cikin al'umma. Sai an ainihin rarako su a ɗan watsa su, amma saboda taurin rai suna jin su ne akan gaskiya akan addini, sai su ƙara dawowa. Kuma in aka zo yaƙin, in kun kashe mutum 10, wataƙila duk yawan ku sai sun kashe muku mutum 7, su ma sai sun yi ɓanna, saboda mutamawitun sun riga sun rufe idonsu akan harkar kashe mutane. Su ji suke wannan jinan da su zubar shine shiga su aljanna, kuma jinin musulmi.
To sai sun kafirta ka ida ma tukuna, su ce mutum kafiri ne, sai su kashe shi kuma su ci gaba da abun su. Ko mun girman mutum, ko Ali bin Abi Talib sun ce arne ne, sun ce kafiri ne, ya yi ridda, astaghfirullah alazim. To irin wannan abubuwan yasa suke da wahalar sha'ani a yaƙi, suke da taurin rai. To amma ba al'adar yaƙin musulmi ana iya haɗuwa wani lokaci, ko za a tattauna, ko za a yi sulhu, ko har ma in ta kama a yi sallah a tare, a ci gaba da abubuwa, kuma in gari ya waye kuma a fara yaƙi. Suna yin haka. Mun karanta a yaƙin Jamal da yaƙin Siffin, duk ana irin wannan abubuwan. Allah ka musu rahama. To suna tare da shi fi na rajul lahu ra'ayi, akwai mutumin da yake da ra'ayin khawarij. A ɗaya ruwayar ya faɗa baro baro ra'ayul khawarij, yana da ra'ayin khawarij. Fa aqbala yaqul, sai ya zo yana cewa unzuru ila hadha shaykh, ku kalli wannan tsohon. A wata ruwayar ma zagi yayi, tsohon banza ko wani abu makamancin haka. Taraka salatahu min ajli faras, ya ba sallarsa saboda doki. Kaji bambancin nan ne zaka fahimci sauƙi da tsanani din, ko sauƙi da tsanani. Shi sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Barza sahabi ne, sahabi ne, ya rayu da shugaban sauƙi, ya rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, babban malami. Saboda ya san me yayi fikihu, ya san me yayi rayuwa. Su wannan mahaukata ne, mahaukata ne, ɗan tsanani ne, ɗan rufe ido, komai kurin ba zai yi ba, haram ne. Saboda haka sai yake cewa, yake aibata Abu Barza saboda ya bar sallah inda yake gani ya je ya kamo abin hawansa. Fa aqbala fa qala, sai Abu Barza Aslami ya juyo ya ce ma annafani ahadun منذ faraktu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, babu wanda ya taɓa min fada inda na bar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ma'ana annabi shine malami na, jagora na, ubangidana, da in ne abu ba daidai ba zai mun fada in karɓe shi, ba wata matsala tsakanina da wannan. Bayan shi ba wani mutum da ya zamanto min wani mento haka da zai iya min wannan abun. Sauran sahabbai ana akwai girmama tsakaninmu da su, amma wannan wawan yanzu ya zo yana zagi na, yana gaya min maganganu marasa daɗi. Wa qala, ya ce inna manzili mutarakhin, ni gidana yana da ɗan turawa, yana da ɗan nisa. Falau sallaitu wa taraktu, da na ci gaba da sallan nan ban kamo abuna ba, na ƙyale shi, lam ati ahli ila layl, ba zan ya koma gida ba har dare yayi. A da na bar dokin nan yayi nesa kafin in je in samo shi sai dare ya min ina nan, ban samu na tafi masauki na wajen iyali na. Kaga ma'ana iyali ma suna da kima wajen sabon manzo Allah sallama, koma wajen sa akan lokaci wani abu ne suke masa planning, suna shirya masa lokaci. Ba kai ban ta tambaye ka ya ji shiru ko ta bugo wayarka, shikenan sai ka tada wannan masifa. Ko haka muke yi, in mace ta kira ka, ka saba dawa ƙarfe 9 ko ƙarfe 10, sai ta ga ka ci za ka ƙarfe 11, 12. In ba mai mutunci ba ne ba wani wallahi in ya dinga faɗa, ke kika aike ni ko zaman ki nake yi, haka suke cewa. To shi yanzu Allah ya ƙara da a gare shi, dan kada hakan ta faru yayi wa kansa fatawa, yana sallah ya je ya kamo raƙumansa dan kare wa iyalinsa jinkiri, hankalinsu ya tashi. Ha ba sabon annabi ai manyan malamai ne na komai da komai, Allah ƙara da gare su. Wa zakara na'am to ba sa kai shafi jiwala ya daga da sana'an mutum in gadi yake ya zai ba dole da kai 12 ba. Wa zakara annahu sahiban nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya faɗi cewa ya abokanci manzon Allah, ya zama almajirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fara'a min tasirihi, kuma ya ga da annabi ke sauƙaƙa al'amura. Mahallu shahidi kenan, ya ga yadda annabi yake sauƙaƙa wa mutane al'amuransu. Saboda haka wannan abin da yayi ɗosana yayi daga hasken annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga irin karantarwarsa ya gane cewa dan dai ya bar wannan ya je ya kamo abinsa ya zo ya cika sallarsa ba matsala ba ne ba. Cikin irin sauƙaƙawa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda annabi yana son sauƙaƙawa, yana son ya zamanto an ɗauke wa mutane tsanani a cikin rayuwarsu. Na'am.
قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري حا حول السند قال حدثنا الليث قال حدثني يونس عن ابن شهاب قال أخبرني عبد الله بن عبد الله بن عتبة.
Ubaidullah ne. Ubaidullah bin Abdullah ko?
قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة أن أبا هريرة رضي الله عنه أخبره أن أعرابيا بال في المسجد فثار إليه الناس
Na'am, hadisi mashhuri na Abu Hurairah, Allah karar da a gare shi, cewa wani mutumin ƙauye ya yi fitsari a masallaci. Kowa san kissar masallaci Annabi sallama, wannan ne rairayi ne da ƙasa da yashi, ma'ana dai ba wani tayil, ba siminti, ba komai. Yanayinsu haka suka samu kansu, kuma su ɗora kansu abin da ainihin Allah bai ɗora musu ba. Shi yasa wasu malaman suke ganin gwara dai a kyala masallatai a haka din. To amma sauran malamai wasu da yawa suna kiyasi akan yadda mutane da su mutanen zamanin Annabi gidajen su ma a haka suke, ba su damu ba. Amma mutanen sun girmama gidaje, ko gidaje da ofisoshi da kasuwanni sun yi kyau na rai na rai, kamar ka zuba ruwa a ƙasa ka sha. Saboda haka in aka yi musu haka, to dama masallatai Allah ya ce fi biyutin adina Allah an turfa, a ɗaukaka su. To an ɗaukaka gidaje, su ma masallatai sai a ɗaukaka su, a kyautata musu, ya zamanto sun zama cikin yanayi mai kyau. To shine ya zo masallaci, gashi da an keɓance guri ana ta ibada, ana ta zikiri, ana ta karatun Alƙur'ani, ana ta ba da ilimi. To amma shi mutumin ƙauye ne, yadda ya saba yi a ƙauyen su, ko ina ne in ga ɗan sarari kurin yana iya komawa gefe ya fitsari, kamar dai ɗan Najeriya in aje Saudiya. Haka muke fama da ƴan uwanmu, in alhazai suna zuwa za mu ta faɗa, mu ta musu nasiha, an Allah kada a dinga ba da mu. Mu kaɗai muke wannan al'adar. In ka samu mutumin da bai wayewa ba, bai saba ba, tunda ya saba a nan, duk inda ka samu wata kwata kurin sai ka ɗan karkace abin ka kurin ka fesa. To can ma sai ga mutum an taho tsakanin masauki, ya bar masauki da masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kurin sai ga ya koma gefe kurin ya baje abin sa yana fitsari. Kaga ai sai ga Laraba hankalinsu ya tashi. Allah kiyaye. To shi ma na balaraban ƙauyen haka ya cikin masallaci sai ya fitsarinsa. Fathara ilaihin nasu liyaqa'u bihi, sai mutane suka taso masa kamar za su cinye shi. Shine liyaqa'u bihi, za su kace kace da shi. Fa qala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce musu da'uhu, ku rabu da shi ya karasa fitsarinsa. Wa ahriqu ala bawlihi dhanuban aw sajlan min ma, kurin in ya gama ku kwarara ainihin dalu, wannan guga na ruwa ko wani bokiti na ruwa, kurin ku kwarara a kai, shikenan an wuce wajen. Fa inna ma bu'istum muyassirina wa lam tub'athu mu'assirina. Ku Allah ya aiko ku ne, ku wannan al'ummar, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. To me khairin da za ku yi wa al'umma din? Ta'muru bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar ko? To ai daga ciki shine ku sauka mutane a cikin umarnin da hana. Ku zamanto da sauƙi da ilimi da basira da tausasawa da hikima. Gaskiya mun yi nisa da yawa, wallahi ba haka muke ba, illa qalilan, ba haka muke ba. Kalli dai annabi cewa an aiko ku ne a wannan yanayin, condition din da aka aiko ku da shi shine ku zamanto masu sauƙaƙawa ba masu tsanantawa ba. A jikiya akwai gyara, akwai gyara, ya kamata mu ƙara duba kawukan mu da salon mu wajen ainihin isar da saƙon Allah, saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce an aiko ku ne masu sauƙaƙawa, ba aiko ku masu tsanantawa ba. Kalli dai ɓannar da wannan mutumin yayi, damejin da yawa masallaci, guri mai tsarki, gurin ibada, gurin nutsuwa. Wannan annabi sallallahu yake ainihin shauƙin mace ko bawan da aka ce yana ainihin share masallaci, ko aka mai share masallaci babban mutum ne, ma'ana masallacin ana barin sa kalkal kalkal, ba a barin wani wannan. Kullum sai an ɗauko gwargwadon iko, ba zan ce kullum kullum, amma dai ya shahara suna sa turaren wuta a masallacin. Ko annabi sallama ya ga an yi kaki, ransa ya ɓaci, an tofar da kaki, ransa ya ɓaci. Ya ce in ma kakin ya zo maka to ka sa shi a gefen ka, ka binne shi, yanayin ƙasar da ya ba wani abu a wannan. Amma wannan mutumin da ya keta wani alfarmar, ya zo ya buɗe al'aura kurin ya kyala fitsari a wajen, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Shi ma iya gafa masa kenan a lokacin. To amma annabi sallama bai bari an masa wani masifa ma, annabi cewa kar a yi masa, bai yadda ba an mishi haka. Kamar da ya faɗa a ɗaya ruwa, la tazrimu, kada ku yanke masa fitsarinsa, sai kuma sai ya ciwo saboda wannan abun, fitsarin ya zamanto ya tsaya masa akan hanya, wataƙila har kai wani matsayi na cuta. Annabi sallama ya hana wannan abun. To irin wannan da irin ɗayan balaraban ƙauyen da ya zo ya magana ana sallah, shine yau annabi sallama addu'a ko irin wannan abun. Yani sun ji daɗin yadda annabi ke mu'amala da su.
Sun ji da Annabi sallallahu alaihi yake mu'amala da su, amma su sauran sahabbai su kuma kwaɗayi da kishi na addini na tsaftar masallaci shi suka yi ca a kansa. Ba za ci duka sahabbai haka suke ba taban, amma wanda su kusa da shi su suka yi wannan abun. Wataƙila akwai wani shi ma dama shi ma da an ƙyale shi, shi ma sanar da zai ainihin biyar da mutumin cikin rangwame irin da annabi yake so. To amma da annabi shine shugaba wanda dole ne a koma zuwa ga duk abin da ya faɗa na tsari. To mahallu shahida a cikin hadisin shine innama ba'istum muyassirina wa lam tub'athu mu'assirin. Ma Bukhari kuma ya kira babun yassiru wa la tu'assiru. Saboda haka muna buƙatar komai namu mu kula da wannan sauƙaƙawa ɗin. Na kamar da na faɗa a babin tarbiyya akwai buƙatar mutum ya zamanto hazim. Kada ka ɗauki sauƙin ya yi tasiri a cikin tarbiyyarka, cikin tarbiyyar yara, cikin tarbiyyar mace, ka ƙyale mutum ya abin da yake so, ku ce annabi ya ce a sauƙaƙa. Ba haka ba na sauƙin ake nufi ba. Wace hanya za ka bi ka tsaye da abin na ba daidan ba? Hanyar da za ka bi ita ce sauƙin yake ciki, ba ka ƙyale abin ba. Ƙyale abin baki ɗaya ba daidai ba ne ba, ya ce ba tafiya akan rashin daidai ba daidai ba ne, amma dai a tsaye da shi ta cikin hanya ta siyasa. Tunda shi wannan mutumin da ya gama Annabi sallallahu ya kirawo shi ko ce na masallaci ba a irin wannan abubuwan a cikinsa, dan ambatan Allah da sallah ake wannan masallacin. Shikenan an gama. Kaga mutum ne mai hankali ya fahimta. Ko yaro ne in yayi laifi karo na farko, na biyu, na uku, ana so kar ka tsananta mishi kamar zaka cinye shi. Shi a aƙidarsa, a iliminsa da ƙwaƙwalwar da Allah ya bashi, kuma shi ma da ƙwaƙwalwa, shi ji yake daidai yayi. Wataƙila ma yana dan ya faranta maka rai, shi a nasa haukan. Kai kuma ba ka son wannan abin, wataƙila ɓanna ne a gare ka. Mun faɗi labarin mutumin nan da yaro ya yanka mota sai ce "I love daddy." Uban ya je ya kashe shi da ransa, ya je sa aka yanke masa hannu saboda wannan, saboda bakar zuciya. To kuma abin da wani malamin tarbiyya yake faɗi, wani doktor wane ne, Adnan, yake cewa ku kula. Na gani a littafinsa kuma sai na same shi a Madina wata rana ya lakca a gaba na ya faɗi wannan abun. Saka abin ya tsaya mun are sosai. Yace kalli yadda musulunci ya ce a sa yara su yi sallah suna da shekara nawa? Shekara 7. Amma na cewa kada a doke su a kanta sai sun ga shekara nawa? Shekara 10. Ma'ana shekara 3 nan daga 7 zuwa 10 so ake kurin kai ta tarbiyyantarsa da nasiha da shawara da fada da jan kunne da shan kunu da duk abin da zaka iya, amma ba a daka taɓa lafiyar fatarsa ba cikin shekara 3 akan sallah. Akwai abin da kai sallah? Musulunci yana da hangen nesa, saboda shi musulunci yana son mutum ya zamanto aziz, karim, ka dinga ka san ka. In an taba ka kasance an taba mutum, tabbas in an taba mutuncinka ko a kai ga dukan lafiyarka sai inda ƙarfi ya ƙare. Haka musulunci ya tsara. Kowa ya taɓa lafiyarka ko kaza, shari'a ta ɗaukar maka haƙƙinka, saboda babban abu ne. So ake mutum ya zama da izza da karamci. Amma aka saba dukan mutum fa shikenan, aka saba zagin mutum fa shikenan. Mal jurhin bi mayyitin ilamu. In aka saba zagin mutum sai zama to an zage shi ma bai ji komai ba, shi ma sai ga ba wani abu da zai sai shi ma ya mayar da zagin. An zage shi shi ma ya zaga, shikenan kurin abin tafi shirme. An buge shi shi ma ya buga, hayaniya da shirme. Musulunci shi yasa a tarbiyyar musulunci babu durƙuso, ba durƙuso a musulunci, babu durƙuso. Saboda ai mu kake durƙusawa an karya maka ma'anawiyarka, ka zama kamar bawa. A tsaye ake harkar musulunci duka. Mu ne yanzu duk mun zama ajamawa kurin, mun ƙyale asalin addinin namu. A Ahlus sunna yanzu in ka gaisa duk haka muke, illa marhim Allah. Bayan malaman mu sun gama mana tarbiyya, sun hana mu wannan abun, sun karanta mana hadisai da ayoyi akan haka, da mun ɗauka sosai, amma daga bayan mun aji, illa man rahim Allah. Saboda duk wasu ake a tarbiyyance ka, ka zama mutum, ka dinga jin mutuntaka tare da kai, da kima da mutunci irin ɗan adam. Amma game da kai bawa wajen duka, wajen zagi, wajen sunkuyarwa, kullum kai flat a ƙasa, irin kalli mana da suke wani kwanta zai ƙasa, wata al'adar kwanta za a yi sosai a ƙasa a gaisuwa. In ma jahilcin ya jahilci da kafirci, mutum sai ya sa goshinsa ma ko a ƙasa ka yi sajada.
Ko ba haka? Ana yi, ana yi. Wanda wannan mu a musulunci an bar shi zuwa ga Allah subhanahu wataala, shi ake rawan kwafawa, shi ake rusunawa. In ma dukan ne sai ka taba dokar Allah sannan za a doke ka haddi ko ta'ziri. Saboda haka abu ne da muke kauce masa. Mahallu shahid na ce kada ka ɗauka kuma a tarbiyya ana son sauƙi ya zama kana yawan dukan yaro. Ba a hana ka hana shi ba, ka tsawatar masa, amma duka bai da cin abin da ake kudaitarwa a kansa a cikin wannan babi na tasiri da babu tasiri a cikinsa. Ba a cikin sosai.
باب الانبساط إلى الناس. وقال ابن مسعود رضي الله عنه: خالط الناس ودينك لا تكلمنه، والدعابة مع الأهل. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا أبو التياح قال سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه يقول: إن كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم ليخالطنا حتى يقول لأخ لي صغير: يا أبا عمير، ما فعل النغير. قال حدثنا محمد قال أخبرنا أبو معاوية قال حدثنا هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: كنت ألعب بالبنات عند النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وكان لي صواحب يلعبن معي، فكان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا دخل يتقمعن منه
فيسربهن
فيسربهن إلي فيلعبن معي.
Na'am. Imam yake cewa babu limbisati ila nas, sakewa da mutane. Shin wani abu ne mai kyau ko kuwa akwai gyara a cikinsa? Sakin fuska ga mutane shine imbisat. Qala ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud Allah garda gare shi ke cewa khalitin nasa wa dinaka la taklimanhu. Ka haɗu da mutane, ka cakuɗu da su, ka yi mu'amala da su, amma kar ka raunana addininka, kar ka raunata addininka, kar ka wa addininka rauni. Ya ake mu'amala da mutane? Shine ka mu'amala da mutane yanda suke so, za su ji daɗi. Kai faran-faran, a yi wasa da dariya, in babba ne a bashi girmansa a gaishe shi, in ƙarami ne a nuna masa tausayi. In an gaisa akwai gaisuwar babba, akwai gaisuwar ƙarami, akwai gaisuwar safe, akwai ta rana, akwai ta dare. Duka wannan abubuwan ka yi su, in ji Abdullahi bin Mas'ud, matuƙar dai ba su taɓa addininka ba. Saka duk al'adar mutane ta wajen girmamawa ka yi ta, matuƙar ba taɓa addininka ba. Kuma dole ne kana tare da mutane za a iya taya addininka, ana ganin kamar ko girmamawa ce ake so ka yi, ko kuma ka ɗauki ƙanƙantarka ko makamancin haka. A'a, a nan babu tausasawa, wannan ba da cikin mu'amala da mutane, ka bar addininka saboda kyautatawa mutane. Shine abin da Abdullahi ibn Mas'ud yake nufi. Amma dai ka zamanto munbasit, mai daɗin hulɗa, mai daɗin mu'amala, mai daɗin ainihin abokantaka cikin mutane. Magana sahabbai magana ce mai kima a wajen malamai, shi yasa Imam al-Bukhari ya buɗe babin da ita, saboda sahabban nan an ga yadda tasu ta kwaranye ko da wannan hikimomin nasu da wannan abubuwan da suke faɗi, haka suka rayu, kuma suka rayu cikin mutunci, suka rayu cikin sa'ada, suka bar duniyan nan Allah Ubangiji yana ainihin murna da su, musulmi mu'mine suna murna da su. Saboda haka kalmominsu kalmomi ne wanda suke kamar na gwal, musamman da suka haɗu a kansa, wannan ma ya faɗa, wannan ma ya faɗa, wannan ma ya faɗa, irin wannan abubuwan, to abu ne wanda yake mai muhimmanci. Shi Imam Ibn Hajar tare da wannan magana ta Abdullah bin Mas'ud ya rawaito magana daga Umar, ya ce akwai makamancin wannan magana daga Umar radiyallahu anhu, yana cewa khalitun nasa wa zayiluhum fil a'mal, ku yi mutane mu'amala ta gari, amma in kun zo aiki na ibada ku kauce musu, ku yi ibada ku, ma'ana yadda ibada take, mu'amala ka yi da su yadda suke so, amma in an zo ibada ka kauce musu, ka yi ibada ka yadda take, yadda ta kamata haka za ka yi ibada ka, amma mu'amala ka yadda suke so, yadda suka saba, Inda su yi farin ciki su ji daɗi. Wata ruwayar kuma ya ce wanzuru Allah taklamu dinakum, ku duba yanda za ku yi amma kar ku jiwa addinin ku rauni. Wata ruwaya ta Ibn Mas'udin cewa khalitun nasu bima yashtahun, shine wanda ke sosai, wannan ta fi fitowa fili. Ku yi mutane mu'amala, wasafuhum, ku yi musu musafati, ma'ana kyautata musu bima yashtahuna, da irin abin da suke sha'awa. Saboda haka in ka shiga cikin mutane sakwatawa, in ka yi sakwatanci sai ka juye, sai ka yaran su, kai ma kai sakwatanci sai su ji daɗi. In ka cikin Yarbawa sai ka yarbancin su in ka iya. In ka je cikin Laraba ka larabci sai ka musu larabcin su, sai su fi jin daɗi ko. In suna sa kaya ƙanana kuma ba saba da al'ada ba, kai ma sai ka sa, sai ka saje a cikin su, ya fi daɗi. Malam Nuhu, da gaske nake faɗa, kake kallo na. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yayi magana a wannan cikin Iqtida Siratal Mustaqim cewa idan mutum ya je garin mutane, kar ka ɗauka cewa sai kai mu'amala ka sa kaya kamar da ke sa a garin musulunci. In ka je garin kafirai, in dai kaya bai saba da musulunci ba, irin wanda suke sawa ba na addinin su ba ne ba, kai ma ka sa shi ka wuce wajen. Wani malamin mu mai hikima, Allah ya masa tawfiki a rayuwarsa kware kware, ya riƙe mana kamar Dean Student Affairs muna jami'a, mai kula da jin daɗin ɗalibai. Tabbas ya ɗanɗana ɗalibai daɗi da yawa. Dr. Yahya bin Ibrahim al-Yahya wafaqahullah ya kasance mai da'awa ne, baki ɗaya ƙarfinsa ya rakaza a Rasha, Soviet, tun ma akwai Soviet. Duk shekara kusan malaman jami'a Islamiyya suna tafiya daurori, shine na musu zarban, Allah ya kara masa lafiya, suke zuwa nan wajen mu, wasu tafi Taki, wasu tafi Mali, wasu tafi ƙasashen duniya da yawa. To shi sai zaman to an tura shi Rasha, kuma ji daɗin Rashan ya shekara da shekaru, yadda muka saba da zarban a nan, haka shi kuma saba da Rasha. To in ya je can garin bai zama da jallabiya, irin wannan doguwar coat ɗin nan, ko akwai wata coat doguwa kamar ta likitoci, overall ake ce mata, to ita yake sawa da wannan hular ta gashi, ko hular nan mai gashi, haka yake shiga abinsa, ya saje a cikin mutane sai ta jin daɗi, sai ta jin daɗi. Haka ya dinga jawo ɗalibai ɗalibai, garin arna ne kowa ya sani, amma cikin hikimominsa da taimakon Allah subhanahu wataala ya jawo ɗalibai zuwa jami'ar Islamiyya da yawa daga Soviet. Ba inda baya shiga da wannan shigar, har fada shugaban ƙasa, har ina yana shiga. In an ganka daban sai a fara ɗari ɗari, to gashi nan gashi nan. Amma an kashi saje da mutane, sai dan an zo yare ne za a gane cewa nan, sai a sha'awarka. Haka ba laifi ba ne ba mutum cikin mutane ya saje. Wasu ƴan uwanmu in an je Madina kullum, yadda har ni ma din ina cikin su, kullum da manyan kayan mu da kaftanin mu da daren mu da waye, haka muke rayuwa. To shi wannan malamin wata sai da ya ga wannan abu, ya ce ba ku da hikima ne, sai in kuna so ku saje cikin mutane ku dinga sa irin kayan su. In ku sa irin kayan su lami lafiya, jallabiya mai matsalar ta. To amma dai mu abin da muke ji cewa wai ai muna so mu samu wani entity a dinga jin mu, mu ma wakilan kasan mu ne, mu ma kaza kaza, irin wannan. Yana da nasa ranar shi ma, in za a yi taro kowa zai zo da al'adar sa, kai ma sai ka zo da taka al'adar mai kyau ce kuma ba mai matsala ba ce ba. Amma za ka shiga cikin mutane kai mu'amala da su, kai musu irin yadda za su ji daɗi, su saje, su saba, su saki zuciyarsu da kai. In ka iya irin yaran su, kai irin yaran su, ka juye ka yi, shikenan sai kaga sun saba da kai, sun buɗe zuciyoyinsu gare ka. Baka zama bako ba a lokacin, sai an yi dogon numfashi kafin a ce kai bako ne. Amma an ganka daban, komai ɗarɗar ake daga, sai a ta magana ma, a yi ta shirya abubuwa, kai ba za a neme ka ba. Ta irin wannan ba hikima ba ne ba. Shine Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud yake cewa kai musu mu'amala da yanda suke sha'awa, da yanda suke sha'awa. Wallahu a'lam. Wa du'a ma al ahl, kuma wannan babin yana magana har ila yau akan wasa da kakaci. Me ake ce masa? Me kakaci da ɗaya Hausar? Barkwanci. Da barkwanci tare da iyali, da barkwanci tare da iyali. Ma'ana wannan babin yana magana akan sakan ma mutane fuska da kuma barkwanci tare da iyali. A tsakiyar su sai kawo magana Abdullah bin Mas'ud cewa a kyautata wa mutane, a musu mu'amala da ta dace, amma an zo harka ta addini nan ka tsaya kai da fata akan manufarka. Hiratu hadisi daga Anas bin Malik radiyallahu anhu ya qulu inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, me ya ce? In kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la yukhalituna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mu'amala da mu kamar kowane ɗaya a cikin mu, yana shiga cikin mu ai komai da shi na rayuwa sallallahu alaihi wasallam. Hatta ya qulu li akhin li saghir, har yana wasa da wani yaro ƙani na ɗan ƙarami, Yana ce masa ya Aba Umair ma fa'ala Nughair, ya Aba Umair, ya kai baban Umair, yani dan yaro ne amma masa alkunya. Wannan ma wani jan hankali ne da latafa irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ita alkunya a wajen Laraba girmamawa ne, girmamawa ne. Kuma ko a wajen kowa ma yanzu yara ai ba su ƴaƴan abokan ƴaƴan ka ba suna cewa wani wani ba sunan ko sai ce baban wani, baban wani, shine girmamawa. In ba ce maka baba ba kawai sun yi shiru, to sai ce baban wani, to kaga ma'ana an girmama ka. To amma manzo Allah dan ƙaramin yaro fa, kanin Anas, Anas din duka shi nawa yake ko Anas nawa yake a lokacin da manzo Allah, amma kanin sa an ce masa ya Aba Umair ma fa'ala Nughair, me wannan tsuntsun naka ya aikata? Yana wasa da tsuntsu kuma an ce tsuntsun ma ko ya mutu ne ko? Ina jin Albani ya kawo na a cikin Adab Zifaf ko wani littafinsa cewa tsuntsun ya mutu. Shi annabi ina tsuntsunka, ma'ana ina tsuntsunka, ban da yake ina tsuntsunka, ina tsuntsunka, ma'ana wani abu ne kurin kwama, wani abu ne dan ƙarami, amma Annabi sallama ya san kowane mutum akwai irin nasa ainihin yanayin da irin mashigar da za a shiga da abin da ya dame shi da za a tarere shi. Haka ya kamata. Wani jin daɗinsa ka ce ina ɗanka wani, ko in mace ce ka ce mata ina mai gidanki wani, za ta ji daɗi, ko ba haka ba? In namiji ne ango misali ka ce masa ya amarya, a nan ango yana kallo na, ya amarya, sai ji daɗi. Kowa akwai abin da za ka iya shigarsa sai ka ga ya samu inbisaɗi, ya buɗe zuciyarsa gare ka. Aƙalla abin da mutum zai samu a wannan wajen a ransa, ashe kai ka san ƙimarsa, ka san me damuwarsa, ka san me zai faranta masa rai. Jiya nake wannan irin wannan hira, mutumin da zai zo ma ka ma saurare shi, ya saurare ka, kai kana da wata damuwa, zo ka gaya masa magana, ba ka lokacinsa ma ya ji, ce ƙwarai kuwa, kai subhanallah, kai ce wayyo wayyo Allah kiyaye kadai. Wallahi wannan mutum yana buƙatar irin wannan a rayuwarsa, saboda wasu mutanen ba su iya ji ba. Ku kula, ka Allah sa kai ba irinsa ba ne ba. Wasu mutanen ba su iya sauraro ba, suna cewa wani wannan ne skill ne cikin irin hikimomi da Allah ke ba mutum, mauhiba ce, mutum wanda zai iya sauraro, wanda ka zo ka fara bashi labari, ka faɗi kalma ɗaya ko biyu, kafin ka kai ta uku sai shi ma sai soko tasa, ya dinga zuba, ya dinga zuba, ya dinga zuba, kai dole ka haƙura da naka magana. Kana so ma ya ji wai ya ji matsalar ka ya baka shawara ko kuma dai ya tausaya maka, amma shi ba wannan ne a gabansa ba. Wallahi akwai wani abokina sai na fushi da shi saboda haka. Babba ne a kaina, muna karatu a Madina, muna yara muka je, babba ne ya kere mana, kuma dattijo in ka gan shi cikin yara, amma dattijo ne, ma'ana yana da hankali da nutsuwa. So duk wata damuwa ta saboda kusanci sai zo sai in ce zan gaya mishi. To shi kuma Allah sai jarabe shi irin wancan mutanen ne, da ka zo ka fara gaya masa damuwarka, kafin ka kai ƙarshen labarin shi ma sai soko tasa damuwar, ko ya soko maka wani labari daban, kai naka bai kare ba shi ya shigo da nasa, shikenan an rufe naka chapter. Sai na canza aboki dole saboda haka, saboda kana buƙatar zaka je ka bashi labarin an aiko maka a gida akwai matsala kaza, ko wani ya mutu, ko an haifi wani, ko kaza, ya dan tausaya maka, wai yau da kana gida da yanzu ka je waje kaza, shikenan abin da adam yake so, ya tareraya. Jiya na lecture akan aure, sai nake karantawa a cikin abin nake karantarwa cewa wasu mutanen da cikin abin da ke haɗa su matsala da iyalansu ba da lokacin sauraron iyalansu. Sauraro kwaman ka zauna da ita ce ta baka labari ko na minti 30 ne a yi ne, ai an haihu a waje kaza, ai an yi biki a waje kaza, ai yaron nan da ya zo kaji abin da yaron nan yake cewa, har ya iya cewa kaza, shi kenan fita da mota a rayuwa ko iyaka rayuwar mace kenan. Ko wani abun kwalliya ya fito, ko wani abun duniya ya zo, ko da ba za ka siya ba, ka nuna masa da cewa a abin nan ko da za a sami shi da ya yi miki kyau wallahi, shikenan shikenan. To amma wani mutumin bai iya wannan ba, ya fita da gida da sassafe ya dawo kuma a gajiye, a kawo abinci ya ci abinci, kurin ya ji har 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 kurin ya yi bacci, shikenan magana ta kare. Da safe ma kuma gobe ya ƙara tafiya, tana ta tara damuwa a zuciyarta, tana neman wata gaba da ta samu ta fitar da abin da ke zuciyarta. Sai wata rana abin ya cika ta tukuna, sai ta amayo da shi cikin zafi kuma sai kuma ya faɗa, sai kuma a saki in ba sa'a ba. Haka wannan matsala ce. To amma da hikimar da malamai suke cewa shine ka zauna ka saurare su, ka ji me suke faɗi, ko da baka da solution a hannunka, baka da shawara zaka bata takamaimai, ka tausaya mata.
Shikenan wannan wallahi zai ɗebe mata sama da rabin damuwarta. Shi yasa idan suka samu mutum wannan na taɓa ga muku wata mace ta yi min waya a irin haka, ɗaliba ta ce, sai ta ɓoye min kanta, ta yi min magana a WhatsApp ne ko a text message. A haka ta samu wani mutum yana nema ya raba ta, yana nema ya balla mata aurenta. Mijin kullum ba shi da lokacinta, kullum bai lokacinta. Sai zamanto wani ko abokin karatunta ne ko sun yi service ne kawai ta ce min da shi. Sai ya zamanto shi yana nuna mata tausayi, yana tausaya mata. Ma'ana zai mata waya irin gaisawan nan, sai ta ba shi labari yana tausaya mata. Wayyo kai ce, wayyo ya haƙuri. Shi kenan sai take cewa ita fa tana jin wai anya kuwa wai ya nake gani ko musulunci ya bata dama a bata auren ma'ana. Wallahi shi kenan fa abin da ya mata kawai a rayuwa kalli. Wallahi na sha daga kafin in gamsar da ita cewa bai kamata ba. Mun yi tafiya, mun yi kusan sati muna tattaunawa da ita akan wannan abun, sannan na shawo kanta, aka sa mijin aka je aka ɗanyi wani ɗan tattaunawa, aka samu abin ya lafa. Saka akwai matsala sosai irin wannan abu. Saka saurari mutum ma wani abu ne babba. Sannan Sulama yake sauraron na Aisha radiyallahu anha wata rana ko ta bashi labarin matan nan guda 11. Mata 11 aka yi ta ba da labari, wance kaza, wance kaza, wance ta ce kaza. Kun dai san hadisin ma Ja'far ya mana ƙasar akan sa tuntuni, Allah masa rahama. Wannan hirar kana jin awa nawa za ta ci? Annabi ga Faris a gabansa, ga Rum a gabansa, ga Qurayshawa a gabansa, ga munafukai a gabansa, ga Yahudawa a gabansa, amma duk ya aje komai ya zauna ya saurare ta bashi labari. Kai kuma me damuwarka, me matsayinka a duniya? Mutum nawa kake shugabanta? Ka kai gwamna ko shugaban ƙasa? Kuma duk shugaban ƙasan ka ai baka na annabi ba, yaƙi yake ta ko ina ana ya ƙasa. Kuma ga wahayi ya zo masa daga sama ya ɗauki wannan nauyin ƙaulan saƙilan da Allah ya gaya masa. Yani gaskiya annabi daban yake sallallahu alaihi wasallam, amma dai muna buƙatar mu dan dosana daga cikin irin rayuwarsa. Allah ya samu dace. Wannan muka dai Allah ba mu ladansa, kuskure Allah ya fi mana, gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.